Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mun tsaya a wa fuddila bis sabaqi al-fariqul mubadda'u, jama'u da suka fara imani da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa fuddila, sun samu fifiko bisabaki saboda gaggawar rigaye da suka yi karɓar kan addinin musulunci. Kuma kana akan khairun nasi sayyidina Abubakar. Nana Khadija ta fara karɓar musulunci. Ai mun wannan magana ko? Sai Zaid bin Harisata, sai Sayyidina Ali. Sahabban manzon Allah yake ta magana, su ne ulul birri, ma'abota biyayya ne, suna bin Allah, suna bin manzon Allah sau da kafa. Wahala da kunci baya sawa su bar Allah, su bar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yake ce musu ulul birri, ma'abota bin Allah ne, ma'abota bin Allah ne. Ka tuna Sa'idu bin Zaidin, mijin Fadimatu bintu Khattab radiyallahu ta'ala anha. Lokacin Sayyidina Umar ya zo gidansu, ya zo ne da niyyar ya ci mutuncin kowa saboda kanwarsa ta yi imani da manzon Allah. Laɓewa yayyaji suna karanta sautar ɗaha. Sayyidina Umar mai ƙarfi ne, sadauki ne, kuma ɗan kokawa ne ma a lokacin daɗin. Ɗan kokawa ne mai ƙarfin gaske, ana ziga shi da kaifin hankali, don ko a lokacin majalisar tsofaffi da tawa da shi ake shawara. Sannan ina iya maganta abin da wani ba zai iya magantawa ba. Lokacin da izo i buga ƙofar, ƙanwarsa ce ta buɗe masa, Fadimatu bintu Khattab. Ya ji ana karanta Qur'anin, sai ta ɓoye, sai aka ɓoye Qur'anin a ƙarƙashin abin da ake zaune. Ina magana akan Sa'idu bin Zaid din. Da izo isa be su, me na ji kuna biyawa babu komai. Har ta kai ta kawo, ya kama Sa'idu bin Zaid, da ya riƙe wuyansa ya ɗaga shi, sai da ya ƙura hannunsa a sama, kafafuwan suna lage-lage a ƙasa. Amma da ɗar bai tuna ibn Rasulullahi ba. Ya kayar da shi, ya hau kansa yana dukansa, ina dukansa. Abinda Sa'idu bin Zaidin yake tunawa, ina ma Allah ya shiryar da wannan bawan Allah. Har lokacin da kanwarsa ta faɗo a kansa don ta kuɓutar da mijinta, mangare ta ida cinyar hannunsa, sai ta faɗi ta fasa baki, ƙarfi ne da shi. Kuma Allah ya jefa hasken musuluncin a zuciyarsa, ya karanta sautar ɗahan, ya imani da Allah da manzon Allah. To kaga irin inda suke da bin Allah da kyau abban. Idan ka tuna inda aka yi da Zaidu bin Dasinna, gashi an tara mutane, an kama shi da shi da Habbab bin Art, kuma kashe su za a yi. Abin da ake tambayar Zaidu bin Dasinna shine, ka ce ma ina ma annabi ne a nan, kai kuma kana gurin hutunka kana kwance. Kawai ka raya ina ma annabi ne a nan, mu sake ka. Amma abin da ya ba su amsa, da a ce kaya ta taɓa rigar Rasulullahi sallama, ni in je in kwanta, gwanda kai gunduwa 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 da ni, ma'aiki ya je ya huta. Ulul birri, sabon manzon Allah masu kaifin biyayya ne, masu kaifin biyayya ne, masu kaifin biyayya ne. In ka tuno a yaƙin Uhudu, ma'aiki sallama ya kiran Zaid bin Haris, ya ce ka je ka duba min wannan abokina Sa'ad bin Rabi. Ya shigo cikin yaƙin yana ta dudduba a fagen yaƙin, a duba nan, i duba nan, i duba nan, i duba nan. Aye ka cibar da shi a kwance, fuskarsa dukura, ya fitar da ɗan sarkar take jikinsa, ya buɗe ruwan ya wanke masa fuskarsa, ya yi jina-jina a cikinsa. Yake ce masa yaya? Ya ce annabi ya ce zuwan gaishe ka. Yana cikin wannan hali sai ya murmushi. Abin da yake faɗi, har annabi ya tuna ni? Ya ce i, ya ce zuwan gaishe ka. Ya ce alhamdulillah, ka koma ka gaya manzon Allah gaisuwa ta. Ce masa kuma alhamdulillah, gashi yanzu kaɗan ya rage in shahada, dan ina jin ƙamshin aljanna ina buguna. Ya juya zai tafi, sai miƙa nan sai ya kama gwadansa. Ya Zaidu, ka gaya wa ‘'yan uwa da mutanen Madina gaba ɗaya, wanda rayuwarsa ta ragu ko da gashi na jiki ɗaya ne mai rai, ibari wani ya taɓa manzan Allah, to ba shi da uzuri gaban Ubangiji. Ba shi da uzuri gaban Ubangiji. Ulul birri, ma'abota biyayya. Ulul birri, ma'abota biyayya. In ka tuna yadda ya faru a yaƙin Khaibar, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu yana fama da ciwon idaniya.
Ma'aiki ya ce masa kai za ka riƙe tutar nan, saboda biyayya bai ce a'a ba. Burinsu a ce an kashe su saboda manzon Allah. Waɗansu sun samu hakan, wasu suna ganin za a yi wa ɗan uwansa abin da ya kamata su yi rinda ko su bar manzon Allah, sai ga ya ƙara musu ƙarfi. Wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wa minhum man qada nahabahu, a cikin su akwai wanda sun cika burin nasu ya cika, kamar Abdullahi bin Jahash, abokin Sa'ad bin Abi Waqas. Suna tare da Sa'ad bin Abi Waqas a filin Badar. Yaƙin yayi yaƙi, Sa'ad bin Abi Waqas yake ce masa, me zaka roki Allah kai? Sai shi Abdullahi bin Jahash ya ce, ina roƙon Allah ya haɗa ni da wani babban mutum mai ƙarfi, ƙarƙarfa, sadauki, mi yaƙi mi yaƙi, ya kai ni ƙasa, ya kashe ni, ya yanke kunne na na shahada, ko ya yanke kunne na da hanci na na yi shahada. In na je yawmul qiyamati, Allah in ya tambaye ni ina kunne na, ina hanci na, in ce na yi shahada ne saboda ɗaga addininka aka yanyanke musu. Kai kuma fa ce ni kuma buri na in haɗu da gwarzon da igallabi musulmai, in kadar da shi, in kashe shi, yawmul qiyamati annabi ya fari da ni na taimakawa addini. Yaƙi ya kama, ana cikin yaƙi bayan an gama Uhudu, shi Sa'ad bin Abi Waqas ya kas wani kafirin da yake buƙata. Shi kuma da yana kewayawa sai ga abokinsa Abdullahi bin Jahash a kwance yayi shahada, an yanke hancin nasa da kunnensa, an rataye a jikin wata bishiya. Ya fashe da kuka ina cewa abokina ya riga ni da dukkan alkhairi, ina ma a ce ni ne na samu alkhairinsa. Wa ma baddalu tabdila, saboda biyayyarsu da Allah da manzon Allah, wannan abin da i gani bai sa ya canja ba. In ka tuna yaƙin Mu'tata, ya aka yi da wan Sayyidina Ali Ja'far bin Abu Talib, shi aka ce ya riƙe tuta, Zaid bin Haris ne zai karɓi, sai wannan sai wannan. Zaid da yake riƙe ta a nan yayi shahada, sannan Ja'far bin Abi Talib zai karɓa, bayan sa Abdullahi bin Rawaha zai karɓa, sannan kuma Allah zai sako da gaggafasa daga sama wanda shine zai buɗe garin, shine Khalid bin Walid. Lokacin da shi Ja'far ɗan Abu Talib, ɗan wan baban manzon Allah ne, ƙani ne ga Rasulullah, shi ke riƙe da tutar. Yaƙin aka yaƙi, sai aka sare hannun damansa mai tutar. Maimakon ya bar tutar ta faɗi, hannun hagun da yake riƙe takobin sai iya da takobin, sai sa hannun hagun ya riƙe tutar dan kada tutar musulunci ta faɗi. A kuma sare hannun hagun, sai sa dungulma yasa guda biyu sai ya riƙe tutar. Sai ya riƙe, kuma yana faɗar a gaya wa manzon Allah gaisuwa. Ulul birri, ma abota biyayya ne. Bin Aniki ya aka yi da shi, bin Anik ya je kabarin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya da abokinsa Abdullahi bin Umar bin Khattab, ina addu'a cewa Allah ka azurta ni da shahada, gashi ma'aikinka ya koma gare ka. Lokacin sayyidina Abubakar Siddiq, azurta ni da shahada, je in har da manzon Allah. Lokacin da aka zo farkon yaƙin da ifara, shine farkon wanda aka fara harba, tawagan Musailamatul Kazzabi ta fara harba. An harbe shi da mashi akan kafadarsa, saman nonansa, sai mashin ya fito ta gadon bayansa, sai ya sa hannu ya fizgi mashin. Fizgi wanda zai yi, sai ya hada da jijiyar da take ta hannun, ya tsinke ta gaba ɗaya. Haka sai hannun ya mutu, ya daina amfani, jini yana jansa, ina ta gangan, kuma hakan ake kore yaƙi. A lokacin da aka shiga hadiqatul maut, jinin bai kai shi ƙasa ba. Nan shingen da su Musailamatul Kazzabin suka shiga lokacin bai faɗi ƙasa ba, amma ya kai ya faɗi, ya kasa mata shi, an kwantar da shi gefe. Yaƙi ƙurar yaƙi ta yi ƙurar yaƙi, sai ga Barrawu ɗan Malik yana kan katanga, ina kiran mutan Ansar, mutanen Makka, ina kiran wa ahbaba Rasulullah. Kawai sai ya motsa. Labin Umar ya ce masa, yaya? Ya ce ji ne ana kira na. Ya ce ai ba kai ake kira ba, mutan Makka da Madina ake da masoya manzon Allah. Sai ce to waye masoyin annabi in ba ni ba? Ai ni kadai ne. Haka ya miƙe, ya kama da zamun doki ya hau, ya kuma riƙe takobinsa, ya ce ba wanda zai fito daga cikin wannan kwarin mutuwa, wannan kwarin mutuwa, sai an gama yaƙin nan.
Kowa ina cikin shingen ya tsaya a ƙofa. Lokacin yake jin sai da yaƙi yayi yaƙi, an kashe Musailamatul Kazzabi, an ci galabar yaƙin, an kafa tuta. Yaji mata suna guda, su Ummu Sulaimin, su Rumaisa'u, su Ummu Nammara, ana guda cewar addini ya kafu, an kashe Musailamatul Kazzabi. Sai ya juyo ido bi Abdullahi bin Umar, ya ce da me zaka yi min bishara? Na ji wani abu ya canja, ce ina maka bishara da cewar kuma addinin manzon Allah ya kafu, an kashe Musailamatul Kazzabi. Sai saki takobin, ya ce alhamdulillah, al'ana al'ana, yanzu ne lokacin da ko na tafi na tafi. Ulul bir, bin Allah ne kawai a gaban sahabban manzon Allah. Lokacin da sai na Umar yake tambaye sai na Abubakar Siddiq, yanzu dan sun hana zakka ka yaƙi mutanen da suke da Allah ɗaya ne, sai na Rasulullahi manzon Allah ne, suke Qur'ani, suke hadisi, suke ibada. Me ya ce masa? Yace ko akan akala ce ta raƙumi da ake ba annabi haƙƙinsa ne aka hana, to lalle ku zan yi yaƙi. Akala da lalle ku sai na yi yaƙi. Ka tuna a Sabit bin Qais, sahabin Rasulullahi ne, mutumin Madina ne. Yaƙin aka fito, a ƙa'idar yaƙi idan tutar ku ta faɗi an cinye ku da yaƙi. Man me ya faɗa? Yace ku haƙa rami ku binne ni da tutar, ko kuma ku yi ta yaƙin. Ce ai za ka mutu. Yace to me nake nema? Me biyayya ta za ta yi min in ban ba Allah da Rasulullahi ba? Ya ummata Muhammadin, nauyi ne akan mu da kyau. Mun zaɓi duniya, mun fifita ta akan san Rasulullah. Mun fi son kuɗi da wani business ɗin mu kan Rasulullah. Bayan gobe ne mutuwan ba mu kai jibi ba. Wa man lam yamutu yawman fa sayamutu gadan. Wanda bai mutu yau ba zai mutu gobe. Mun fi kula da haƙƙin iyayenmu da 'ya'yanmu kan haƙƙin addinin Muhammadu Rasulullah. Mun fi damuwa da me za mu samu ɗaukaka, ba mu damu da menene addinin manzon Allah zai ɗauko ba. Mun fi kishi akan aƙidar mu fiye da karantarwar ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Mun fi damuwa da ma'aibata junanmu don muna bambancin aƙida, ba ma tuna cewar igiyar manzon Allah ta ɗaure mu, ba ma tunawa. Ji irin wa'annan inda suke. Kafin ka mushrikai ne fa suka haɗu kaf, suka shige gidan gona fa, suka kulla kansu. Sabai sun rasa yadda za a yi. Wan Anas bin Malik fa, Barra'u dan Malik, shi fa cayi ku ɗaga ni ku jefa ni ciki, in kun jefa ni ku koma ƙofar, ana kimanta mayaka 100,000 a ciki, ku jefa ni ciki, ku je ƙofar. Haka aka jefa shi ciki din, kuma sai da ya buɗe ƙofar. Khalid bin Walid ya ɗauke shi a kafaɗarsa, ya ce ba mu yi zaton zai rayu ba, dan tsakanin sara da suka a jikinsa ya fi 80, wanda kowane tsara ka iya sa tafin hannunka ya ɓace a ciki. Haka ya faru. Ulul birri, amma duk an manta me suka karanta, duk an manta me suka tunaninmu ɗaukaka ko isa ko buwaya ta ina, ga abin da aka ɗora maka, ga abin da Allah da Annabi nuna maka. Tsaya akan addinin Allah. Yanzu ba yaƙin takobi, ba ma bindigar, babu komai. Tsaya akan gaskiyar Allah da Rasulullah. Mu yi ƙoƙari mu cusa wa kanmu ƙaunar manzon Allah ta zauna da kyau, to sai mu koyi da Muhammadu Rasulullah. To mun mantu da faɗin ma annabin, mun ƙyale ya annabin ya rayu, mun mance da wani irin tarbiyya annabi ya nuna mana, mun mance da ya ma addinin ya kafu. Duk abin da ya dame mu kawai kanka da kanka. Duk mafi maganar mutum da kai duniya ce, ba haka ba ne? Mafi yawa, mafi yawa duniya ce. Kuma ita kullum wulaƙanta mai neman ta take, kuma kullum wanda ya hare ta wulakantuwa yake, wanda duk isa ta a gaban cin zarafinsa take yi. Ulul birri, ga ma'abota biyayyar Allah inda suke bin Allah. A jefa mutum cikin gurin da ya sani in ba kuma yadda ta yi wa ba zai rayu ba, saboda kawai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana saransa, ana komai, haka zai zo ya buɗe. Ana yaƙin fa aka kwantar da shi, can ya ji kururuwa ta yi kururuwa sai ya miƙe, ya kuma zo ya ɗauki makami, aka zo aka ci gaba da yaƙin da shi. Me za mu ce? Kowa ka taɓa sai ce maka shi mumini ne, shi musulmi ne, haka ne. Amma ya muminin yake? Ya bakaranta wurin annabi, ya fartibar rasulullah, ya ƙyale sunnan manzon Allah, ya ƙi koyi da Muhammadin rasulullah, ya ƙi yayin annabi, ya ƙi yadda ma a ɗaga tutar rasulullah da shi. In kana zaton zai gaya ma abu mai daraja, sai ka ji ra'ayinsa yake gaya maka, ba lamarin Allah da Muhammadin rasulullah ba. In ka duba wani gwani sai ga ba gwanintar manzon Allah yake faɗa ba. To bayan gwanin Allah waye gwani? Ba isasshe wajen Allah waye isasshe?
Ba kuwa bin manzon Allah kuma sai bin waye? Ta yi man yudi in rasula faqad ada Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Sheikh Abdulrahman Alfazazi ke ce musu ulul birri, su ne ma'abota bin Allah. Ga sunan ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, ga sunan kaifin soyayya ne da su, wa taqwa, ga zafin tsoron Allah, ga zafin tsoron Allah, ba sa san abu da ɗai da ya saba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da annabi ya ce eh haka yake, to sun tsaya akai. Tuna tunda la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ta sauka, idan kaga sahabbai a gaban manzon Allah sai ke tsammani matsoracin tsuntsu ne a kansu, wanda suke tsoron kar su motsa tsuntsun ya tashi, kowanne ya sunkuyi da kansa a gaban dan Abdullahi, a dan annaba da manzanni, gatan wanda duk ba Allah ba, shi kadai da shi ake nema, da shi ake samu. Duk wani mai daraja kuma ya durƙufa gaban ka ya Rasulullah. Shuru ake har ya kasance sai na Umar inda yake da annabi yana wasu magana, yana magana sai na Umar, annabi na ce masa daga murya ka bana jinka ya Rasulullah, ina tsoron kan nayi mummunan ladafi je in bata aiki na ban san na bata ba. Ga tsoron Allah da kyau da ƙarfin tasadiƙanci. Lokacin da manzon Allah ya dawo daga Isra'ilsa da Mi'raji, ai haɗuwa akai a cikin birnin Makka, waɗansu fa ridda suka yi akan Mi'rajin manzon Allah, wasu ridda suka yi, sai daga baya suka ringa dawowa. Man ka sai na Abubakar Siddiq yana bulluwa, yau kai muke jira, yaya? Yace kaji abokinka ne yake cewa ya je Baitul Muqaddas. Shi ya faɗa, eh shi ya faɗa bakin sa, ce in ya ce inda ya je ya fi gaban nan na yarda. Bi shi ce ya zaka ce ka je? Ce a wanda ya gaya min akwai Allah na yarda, ina kuma dan ya ce min akwai wannan zan ki yarda? Ta yaya zan ki yarda? Wa ahlul fada'il su ne ma abota fifiko wanda Allah ya bambance su da kowa akan daraja. Kowa ba wanda ya kai sahabban manzon Allah in kai ba annabi ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Abubakarin khairun nasi illa an yakuna nabiyyan. Sayyidina Abubakar shi fi kowanne mutum daraja sai dai in mutumin annabi ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ikhtara li ashabi fil alamina suwan nabiyyin wal mursalin. Allah ya zaɓi sahabbaina, ya zaɓi sahabbaina kan kowa a cikin alam, in dai kai ba annabi ba ne ba manzo ba. Waqtara li minhum arba'a, a cikin sa ya zaɓan mun guda huɗu, Ababakar wa Umar wa Uthman wa Aliya. Zaɓan mun sai na Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthmanu da Sayyidina Aliyu. Wa ashabi kulluhum khair, sahabbaina gaba ɗayan su alkhairi. Wa ahlul fada'il, mabota daraja da fifiko, wanda su ne Allah ya yardaddu. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Allah ya yarda da su, ne wanda Allah yake musu jerin kirarin da bai wa kowa ba. Wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan, har zuwa ƙarshe ta ce wa adallahu, wa adallahu, Allah ya yi musu alkawari suna da gafara da lada mai girma. Adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wa annene wannan? Sune wannan sahabban annabin tubabbu da aka karɓi tubansu. Laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabu fi sa'atil usri min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. Allah ya karɓi tubansu, amintattun annabi ne su, tun a duniya ake tayan aljanna ne. Ga ta kan sai na Abubakar. Wa sayujannabu hala atqa, wane ne atqa ne sai na Abubakar? In ku har Allah ya kai kira ka taqi dan aljanna ne kai, kai kafi kowa kenan. Ta'i ta akarbakum inda Allahi, mafi girman ku wajen Allah atqakum, mafi tsoron Allah ku. Wa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u, malamai wanda Allah iya da su ne masana, su ne mafiya tsoron Allah. Wannan fa duk daraja ce tasu, fadala da fifiko da daraja kawai ina gurin su. Ai kaje sai na Rasulullahi faɗa tayi wa ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard thumma Abubakar, wa ana awwalu man yadkhulu al-jannata thumma Abubakar. Nun wannan darajoji da fadala su suke da shi, su suke da shi, su suke da shi, su suke da shi. Duk sahabban annabi rukuni rukuni ɗin nan Da zaka ji ashatun bashir fil jannati suna nan, wanda suka yi yaƙin Badar yan aljanna su ne dai sahabban wanda Allah ya faɗa da laqad radiyallahu anil mu'minina, su ne sahabban dai, izu yubayi'unaka tahta shajara, su ne dai sahabban nan dai wanda Allah ya yarda da su, wanda Allah ya yarda da su, wanda kuma duk imu ba da annaba a gurin nan ɗan aljanna ne, wanda ya bi shi Badar ɗan aljanna ne. A'a, ga abubuwa nan tarmakaf da yawa tu saboda fadala sun kwashe sun tafi. Ya aka ce musu fadala, to wa ikai su fadala saboda inda suke manzon Allah. Ka tuna Ummu Salama da Abu Salama, su ne wanda suka fara yin hijira, aka tare su a hanya. Miji ne fa aka ce sai dai ka zaba annabin kake so ko matarka da ɗanka, ya ce wallahi shi annabi ya fi masa. Haka aka raba shi da matar da ɗan, aka kore shi ya tafi. Ta taho kuma aka tare ta, sai dai ki zaba annabin kike so ko ɗanki, ta ce annabin, aka ƙwace ɗan. Kuma duk da haka ba su bar manzon Allah ba. Ya gwammace ya rasa iyalinsa kaf ya riƙe Rasulullah. Ta gwammace ta rasa ɗan nata da mijin nata ta riƙe Rasulullah. Aka mai ta bora, man ƙarshe Allah ya mata alkhairi da arziki da auren sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su suke da daraja da fifiko da aminci da karamci. Duk yadda za a yi da su haka ake sa hannayensu akan dutse a ɗaga adda a ce ku faɗi baƙar magana ga annabi ko mu datsa yan yatsun, ce ku datse, ku datsa hannun duka akan mu ga manzon Allah baƙar magana. Wani idansa za a buɗe a sa kibiya ce to faɗi, ce wallahi ba zai faɗi baƙar magana ga annabi, haka za a fasa idansa. Kasu isabatu ishfaqin, mutane ne masu tausayin juna, masu tausayin juna, masu tausayin juna, suna son juna da alkhairi. Wata rana Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ya fito gida babu abinci, ina da dirhaminsa ɗaya a aljihu, ina neman aiki da zai, tunda dama yana aiki na shayar da dabinai, yana fito igoya mutum ya haida shi ruwa a bashi ladansa. Ka san abun kunya ne, abun wulakanci ne mu al'ummar annabi mu zauna ba mu da aikin yi, tunda annabin mu mai sana'a ne, businessman ne shi. Amma daga baya ya shagaltu da kira a zo a ɗayanta Allah a ba Allah. Amma duk da haka za ga yana kiwon dabbobi a ƙauye, akwai wanda yake mai kiwon sa ne, in yi buƙata tashi sai ya magana a kawo masa abin da yake buƙata sai ya yi amfani da shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr haqqi bil haqq wal hadi ila sadiqal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.